الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. To za mu ci gaba da wannan darasi namu na Addurru Samin, wanda muke bayani na maulidin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun shiga cikin zantuka da maluma suka yi na addinin musulunci, wato maluma marubuta wannan addini namu. Muna cikin magana ta, ko mun gama magana ta Alhafiz Shamsuddin Ibn Jazari, ko muna cikin maganarsa ne, wanda ya kawo dalilai wadda suke nuna lallai yin murna saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abu ne wanda ike mai falalar gaske, kuma abu ne wanda ike a himmatu akan yinsa. Sai ya kawo hikaya ta Abu Lahab, wanda baffa ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya yi murna rana ɗaya ran da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wa sallama, ya yi murna da haifuwar matar ɗan uwansa, shine Sayyidina Abdullah. Ya yi murna a wannan haihuwa, ya ɗiyauta baiwarsa Suwaibatul Aslamiya. Dalilin wannan ayyuka da yi na alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala yake sassauta masa azaba ranar Litinin duka. Akan fidda shi ko a cikin wutar, Allah yakan yi ikonsa ya sha ruwa, ya sha nono, ya komai a cikin wannan wuta. Wannan hikaya ce ko kuma wannan bayani ne tabbatacce wanda Bukhari ma ya yi wannan ruwaya cikin Kitabun Nikahi nasa, da sauran malamai sun inganta wannan bayani. To saboda haka sai maluma suke ganin cewa ashe maulidi, ɗan maulidi in ka ambace shi cewa ɗan aljanna ma dai baka yi kuskure ba, saboda shi na farko musulmi ne mai kaɗaita Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yayi taro don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda kusan ƴan maulidi duka sati ɗin nan, kwanaki guda 7 ɗin nan, suna gudanar da maulidansu. Kaga babu wata rana kenan da suka tsallake su, tun daga wancan mutum wanda yake Allah ya ambace shi da kafiri ne shi, har Allah ya saukar da sura cikakkiya. Ba a taɓa saukar da sura cikakkiya kan wani mutum ba sai kan shi Abu Lahab. An saukar da Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, duka surar gaba ɗaya zarginsa ne da bayani da shi da matarsa. To amma ya samu sassaucin azaba saboda ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a cikin wannan bayani muka kwana nan, to za mu ɗora har yanzu, tun da dama mun kwana cewa lallai innama yakunu jaza'uhu min al-maula al-karimi an yudkhilahu bi fadlihi janna, shine ko jannatin na'im. Yace lallai ya zama wannan sakamakon wannan mutum mai maulidi shine Allah Tabaraka wa ta'ala mai girman daraja ya sakanta masa, ya shigar da shi aljanna mani'imciya da falalarsa. To sai bayani na gaba daga cikin malamai na addini shine Al-Hafiz Shamsuddin Ibn Nasiruddin, shi kuma ad-Dimashqi ne, ba wancan Jazari ba ko? Fi kitabihi, yayi bayani cikin littafinsa. Wanda littafi ne? Sunan littafin nasa Muridus Sadi fi Maulidul Hadi.
Sunan littafin nasa kenan. Yayi bayani sai ce qad saha, lalle ya inganta wannan bayani da shi Ibn Jazari yayi, ingantaccen bayani ne cewa anna Aba Lahabin, cewa Aba Lahab yukhaffafu anhu azaban nari, ana sauƙaƙa masa, ana masa takhafifi na azaba da wuta, tunda ya mutu mushriki. Kuma tun wannan murna da yayi bayan tasowar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda dai aka bashi izinin yin wa'azi cewa ya kira mutane, to shi Abu Jahal gaba yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniyar nan. To amma Allah subhanahu wata'ala sai da ya mai sakamako a waccan murna da ita rana ɗaya ba a bari ba. To saboda haka wannan sassauci da ake masa na azaba tabbatacciyar hikaya ce daga littafai na bayin Allah. To ya ce ana sauƙaƙa masa azaba fi misli yawmil isnaini, cikin kwatankwacin wunin nan na ranar Litinin. Kowane Litinin akan sauƙaƙa masa azaba. Me yasa ake masa wannan sauƙin azaba? Sai aka ce li'itaqihi Suwaiba, ko saboda ɗiyauta Suwaiba da Suwaibatul Aslamiyya, sururan bi miladin Nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda farin ciki da yayi ga haihuwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Summa anshada, sannan shi wato ainihin Shamsuddin ya shiɓa wata waƙa dangane ga wannan bayani da yayi, ko bayanin da malamai suka yi, ko kuma ruwaya da shi Bukhari ya rubuta a cikin littafinsa. Ga waƙar da yayi, ya ce: "Iza kana haza kafirun ja'a zammuhu bitabatti yadahu fil jahimi mukhallada." To sai ya ce ata ana sawa innahu ko annahu fi yawmi sinaini da'iman yukhaffafu anhu lisururi li Ahmada, fama zannu bil abdi allazi tula umrihi bi Ahmada masruran wa mata muwahhida. Wannan baituka guda uku da sauransu. Yace to iza kana haza kafirun, idan wannan shi Abu Lahab ya zam kafiri, cewa shi fa kafiri ne, bayan kafircin ma ja'a zammuhu bi tabbat ko bi tabbat yadahu, zargin sa ya zo cikin Qur'ani, cikin sura ta tabbat yadahu ko wanda Allah yake cewa tabbat yadahu, hannayensa sun hallaka guda biyun duka. Bayani ya zo zai zamo fil jahimi mukhallada, zai zamo madawwami cikin jahimu. To zarginsa ya zo a cikin Qur'ani kuma, ata annahu fi yawmi sunaini da'iman yukhaffafu anhu lisururi li Ahmada. Bayani ya zo cewa shi Abu Lahab cikin wunin Litinin tutur kullun kenan akan sauƙaƙa masa azaba saboda farin ciki da bi Ahmada, da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya ce fa famazannu bil abdil ladzi tula umri, to me zatanka da bawan da yake tsawon rayuwarsa duka bi Ahmada ko sururan, ya zan mai farin ciki ne da samuwar sallallahu alaihi wasallama, wa mata muwahhida, kuma ya mutu iya mai kaɗaita Allah, me kake tsammanin zai samu a wajen Allah? Wancan ya samu kwana ɗaya ana masa sauƙin azaba. To wanda ko yake bawa ne na Allah, tsawon rayuwarsa kaf ɗinta gaba ɗaya mai farin ciki ne ga samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya bar duniyar nan iya mai kaɗaita Allah. Wancan shi bai kaɗaita Allah ba, iya da gumakansa da yawa, sannan bai yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, bai imani da Qur'ani ba, gaba da shugaba sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwarsa, kuma haka ya mutu. To amma gashi iya samun sauƙi na azaba saboda murna da ga samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To me zatanka ga mutumin da yake bawa ne na Allah, yayi farin ciki ga samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar wannan duniya Yana mai farin ciki ko kuma yana mai kaɗaita Allah. Ashe shi shine mafi cancanta ya samu ni'ima dawwamammiya gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To sai ya ci gaba da bayani, ya ce wa hadhal kabaru, wannan kabari, wannan labari da muka bayar yanzu, rawahu al-Bukhari, Bukhari fa ya rawaito shi fi sahihaini, cikin sahihan ingantattun wato hadisansa. A ina za a samu wannan ruwaya cikin Bukhari? Aka ce fi kitabin nikahi, cikin littafin aure. A Bukhari akwai littafi guda da aka ware na magana aure ne, to a nan aka kawo wannan hikaya. Wa naqalahu al-Hafiz Ibn al-Hajar da Fatahil Bari. Ibn Hajar kuma al-Hafiz kenan, ya ciro wannan bayani, ya faɗaɗa shi cikin Fathul Bari. Akwai littafi Fathul Bari, sharhin Bukhari ne. To yayi warawahu al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani fil Musnad. Akwai kuma Imam Abdurrazzaq As-San'ani cikin littafinsa na Musnad ɗinsa kenan, juz'i na 6, shafi, wato juz'i ko na 7 ne, juz'i na 7, shafi na 478. Haka nan wa Imam al-Baihaqi fi Dalailin Nubuwa ake nufi. Baihaqi ma ya yi wannan hikaya, ya sa littafinsa na Dalailun Nubuwa ɗin nan. Wa Ibn Kasir fi Siratin Nabawiyya, Ibn Kasir ma ya kawo wannan hikaya da muka karanta yanzu, cewa lallai Abu Lahab ya samu sassaucin azaba saboda murna da ita samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga shi ko Ibn Kasir ai iya daga cikin maluma ma da suke faɗa da sufaye ko. To shi ma ya faɗa cikin littafin sa sananne Al-Bidaya wan Nihaya, juz'i na 2, shafi na 273. Duka in an duba za a ga wannan bayani wanda suka yi cewa Allah subhanahu wata'ala ya sakanta wa shi Abu Lahab da alkhairin da ya masa na murna ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk abin da ake ƙoƙari shine mutane su gane wannan fa kafiri ne wanda Allah ya zarge cikin Alkur'ani cewa mutum ne wanda yake mara albarka, amma gashi an tabbatar cewa murna da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sabbaba masa samun wannan rahama ta kwana ɗaya. To mutane su gane cewa murna saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba fa abin da ya kai shi, ba abin da yake kankare zunubi nan take ka samu daraja gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka san falala kaman haɗuwa saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda haka lalle mu dage da raya wannan darrai na maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka nan wal Hafiz al-Baghawi shi ma ya kawo wannan bayani fi sharhi sunna, littafin sa ne. Wa Ibn Hisham wal Baihaqi, Ibn Hisham da Baihaqi duka sun kawo wannan hikayoyi a cikin ainihin wato littafan. Ana ganewa ko? Da kuma wasu haili ko fi Radul Unfi, sunan littafi ne, wal Amiri fi Bahjatul Mahafil, duka sunan littafai ne. Wannan duka akwai wannan bayanai a ciki kamar yadda malama suka kawo. Wattafaqal ulama, duk bakin malamai ya haɗu. Idan aka ce ulama, malamai na addini, masana addinin musulunci sun haɗu, bakinsu ya haɗu ala annahu sallallahu alaihi wasallama kana yu'azzimu yawma maulidihi, cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana daraja, yana girmama ranar da aka haife shi. Wa shukurullaha ta'ala fihi, yakan gode wa Allah cikin wannan rana, ala ni'imatihi al-kubra alaihi, bisa wannan babban ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi na zabinsa shugaban annabawa, shugaban halitta duka, annabin rahama, annabi wanda yake na ƙarshen zuwa wajen annabci, na farkon halitta, ya zamo kuma al'ummarsa duka al'umma ce abin yi alfarma. To lalle annabi yakan gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da waɗansu nau'ika na ibada. Yakan gode wa Allah kan wannan ni'ima da ya masa, wa tafaddulihi ko alaihi bil judi li hadha al wujud, da baiwa da Allah ya masa na samar da shi ga wannan abunsa, wato ga kenan. Idh sa'ida bihi kullu mawjudin, Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani abin samuwa ya arzuta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu arzikin Annabi Muhammad. Duk wani abin da Allah ya halicce shi, ko mala'ika ne, ko an su falakai ne, ko an su hijabai ne, duk wani nau'in ko kurshi ne, ko al'arshi, duk wata halitta ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta arzuta da samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kana yu'abbiru ko an zalika ta'zim bisiyami, yakan fassara, ya kasance akan yi ta'abirin fassara ita wannan girmamawa da Annabi yake wa a sura ne ku bisiyami ko ya azumi dai, kama ja'a fil hadisi an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila an sawmi yawmil ithnain faqala fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Inji Abi Qatada ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dangane ga azumin da yake ranar Litinin, sai ya ce saboda a wannan rana aka haife ni, kuma ran nan aka fara sauko min da Alqur'ani. To ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan keɓanci an su kwanaki ya bauta wa Allah wani irin nau'i daban na ibada akan abin da ya saba na farilla, kamar da yadda yake azumi ran Litinin. Kaga ya fasara abin cewa ranar da aka haife shi ne fa ya yi mata murna a ita ranar da azumi, kuma a wannan rana aka fara masa wahayi. Kaga duka wannan sanar da mu ake yi na daraja dukkan waɗansu kwanaki masu albarka a cikin shekara. Shine wancan darasi muka ce ya kamata lalle mutane su ringa yin maulidai irin na su Isra'i Mi'raji, irin su yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, da abubuwa da aka yi irin fatahu Makkah da sauransu duka. Duka wannan ya kamata mutane su raya su, ba don komai ba saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama yakan raya kwanakai masu daraja wanda aka yi waɗansu abubuwa na darajoji, yakan raya su da ibadu daban-daban. Da sauran lokaci ko? Yace sannan wato wafi ne ko kuwa rawahu Imam Muslim ko fi kitabi siyami, kuma wannan hadisi Muslim ya rawaito shi a cikin littafi na azumi. A cikin littafin azumi na cikin Muslim an kawo wannan bayani cewa manzon Allah ya ambata ƙarar ya ce fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Haka ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Ya bayyana wa mutane cewa lalle su raya ranar haihuwarsa da nau'in da suke ga za su iya na ibada daban-daban. Idan ka ce za ka raya wannan rana da azumi da ciyarwa da sauransu, duka wannan yayi. Zan raya shi da saukar Alkur'ani, mu musaffa masauka. Zan raya shi da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu raya shi da karanta tarihinsa. Za mu raya shi da yin walima. Duk abin da ka ayyana ka ce za ka yi, in ka yi to za ka samu lada mai yawan gaske. Sai ya ce mana wa haza fi ma'anar ko ihtifalu ko, to wannan shi ke cikin ma'ana ta taron jama'a a yi maulidi, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa rana aka haife ni. Idan mun haɗu mun yi maulidi, wannan ya ba da ma'ana mai kyan gaske. Illa anna surata muktalifatun ko kuma muktalifatun ko, sai dai yadda ake abin shine sura kenan, yadda kowa ke surantawa ya saba wa juna. Wani zai maulidi ne ya tara mutane su yi musaffa ko sai a ci abinci ko, wani kuma zai tara mutane ya gyara gurin ya komai ya zo ya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani kuma zai zamo ba za ma a yi tarihin ba, kasidu kawai za a karanta kamar yadda iyayenmu suke da, a karanta ishiriniya, a karanta su alburda, su hamziya da sauransu, su diwani, shikenan a tashi. Waɗansu kuma sukan canja abincin da suke yi, dama sun tara kuɗinsu kafin ranar, a yanka kaji a yi komai, ana ce mata ma sallar kaji. Gurin bare-bari ko sunanta ma babbar sallah kawai. To nau'i daban-daban ana yi, saboda haka muka ce ana yin ibadu ne daban-daban mukhtalifatan ko. To walakin ma'ana ko mawjudun sawa'un kana zalika bi qira'atil qur'ani aw bi siyamin aw id'amu ta'ami Aw ijtima ala zikirin ko aw salatin ala nabi sallallahu alaihi wasallama, aw ijtima'in ala zikri, har yanzu nace aw istima'i shama'ilihi sharifa. To ce abin da yasa muka ce zai zamo abu ne wanda ya saba wa juna, taron ba zai zamo iri ɗaya ba. Dan wani malami iya ƙoƙarin ya ɓata maulidi, sai ya ce ai abin nasu ma zaka ga kowa da yadda yake sigarsa, wani zai yi kaza, wani zai yi kaza. To ai dama haka maulidi yake, ai dama ba kaifiya guda ɗaya da aka ce sai abu kaza za a yi. Duk abin da aka zo aka yi da sunan maulidi yayi. In tara mutane kai musu wa'azi da sunan maulidi, kai tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. In ka tara mutane ka ɗauko littafin da aka yi manzon aka yabe shi a ciki, kamar irin su Ishiriniya kamar yadda na faɗa, ko Alburda ko Hamziya ko diwanin Shehu Ibrahim, ko wani littafi daga cikin dai littafai na ƙasidu, ka karanta shi ko kai rabinsa ko ka sauka da niyyar maulidi yayi. In kai saukar Qur'ani yayi. In ciyarwar kawai kai walima aka yi addu'a kace wannan murna ce ta samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma yayi. Saboda haka muka ce shi ma'anar dai maulidin da abu ne wanda yake tabbatacce, kuma zai iya zamowa wannan abin shine kenan kana zalika ko hakan zai iya kasancewa da karanta Alqur'ani da za a yi kamar musaffa ko wani abu daban dai da shi Alqur'ani, ko a ɗauki wani surori a karanta wanda suka yi bayanin manzon sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya zamo an haɗu kowa ya kama yin azumi, cewa mai azumi don raya wannan dare, duka nau'in ibada ne wannan. Ko kace a ba ne abinci in ciyar da mutane abincin, shi ma nau'i ne na maulidi. Ko ka haɗa mutane kan ai ta zikiri kawai, ka ce ai maulidi ne amma zikiri za mu yi, duka yayi. Ko haɗu a yi annabi salati, shine kasidu kenan daban-daban. Ko kuma ka tara mutane kan shi zikiri ɗin, ko wato da jiyar da su siffofi na annabi sallama maɗaukaka. Wa yukhadhu min qawlihi sallallahu alaihi wasallama fi fadli yawmil jumu'ati. To an riƙi waɗannan dalilai da za mu karanta ko wannan abubuwa da muke yi daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yi bayani fi fadli yawmil jumu'ati, ko cikin falala ta ranar juma'a. Ranar juma'a mai manzon Allah ya faɗa cikin falalarta? Wa adda mazayahu, ya ƙidayi irin darajoji da aka keɓanta. Wa fihi khuliqa Adam, ko a ciki ya ce a cikin wannan wuni aka haifi, aka halicci Annabi Adamu. Kuma tashrifin zaman, kaga wannan abin da yake nuna mana darajawa ko ɗaukaka lokaci da aka yi wani abu. Kaga annabi ya ambaci ranar juma'a, amma sai ya ce a cikinta aka halicci Annabi Adamu alaihi salamu, allazi khuliqa fihi, ko wanda an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan, wato an halicci shi Annabi Adamu a cikin wannan wuni ne, ranar juma'a ne. Annabi sallama yana faɗan falalarta, har ayyukan da za a yi a ciki ma Allah kan ninninka, har ma ya ambaci wata awa a ciki ko wanda bawa bai taɓa dace da wannan awa ba face sai Allah ya karɓi addu'o'insa. Saboda me aka samu wannan abin? Saboda Annabi Adamu alaihi salam. To ina kuma ga samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine na cewa kaifa bil yawmil ladzi wulida fihi afdalun nabiyina. To ya zaka ce dangane ga wunin da aka haifi mafificin annabawa duka, wa ashrafil mursalina, kuma mafi ɗaukaka na manzanni duka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To za mu ƙara ko? To wa qalu kama yu'khadhu ta'zim al makan, haka nan sun faɗa kamar yadda ake riƙo wajen daraja wani guri da Allah Tabaraka wa ta'ala ya daraja wannan guri da wani abu. Yanzu kamar Makka ai ta samu martaba saboda aikin Ka'aba ko? Madina ta samu martaba saboda sallallahu alaihi wasallam yana nan iya gurin. To gurare, akwai guraren da Allah Tabaraka wa ta'ala aka karrama su da wani abu. To akan riƙi wannan guri da muhimmancin gaske. Kaman guri da Allah zai wuri da fihi nabi, kaman gun da aka haifi annabi, ko an haifi wani annabi a wani guri, kamar shi Annabi Isa kenan, min amri Jibrila alaihi salamu, ko kuma Min amr Jibril alaihi salam sallallahu alaihi wasallam, na umarni da mala'ika Jibrilu ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi salati raka'ataini, ya ce masa kai sallah raka'a biyu a nan wajen, bi Baitul Laham, sunan gurin Baitul Laham. Sun maƙala lahu, sannan bayan ya gama sallah sai ya ce masa: a tadri aina sallaita, ko ka san gurin da kai sallah ya Rasulullah? Qala, ya ce: Allahu alam, Allah ne masani. Qala, ya ce: to ai sallaita bi Baitul Laham haisu da Isa alaihi salamu. Ai wannan sallah da kai raka'a biyu, kayi wannan sallah ne a gunda ake ce masa Baitul Laham, kuma gunda aka haifi Annabi Isa kenan alaihi salamu. Kama ja'a zalika fi hadisi Shaddad bin Aus, kaman yadda ya zo hakan ya zo cikin hadisi na wannan sahabi da ake ce masa Shaddad bin Aus, allazi rawahu al-Bazzar, wanda Bazzar ya rawaito wannan hadisi na karrama waje. A guri kawai zai zamo abin karramawa. Saboda me? Saboda Allah ya ajiye wata ajiya a gurin. Kaga dai shi Baitul Laham, kaga ai iya cikin Baitul Muqaddas ne ko? A gurin yake, gun da aka haifi Annabi Isa kenan alaihi salamu. Amma gashi har an yi sallah a gurin saboda darajawa, kamar su maqama Ibrahim. Ai kaga an ce ai sallah a gurin. Annabi Ibrahim ya ta gurin ya aikin, wato gina ɗakin Allah, amma ka ce wannan guri iya da alfarmar gaske. To ina kuma ga haɗuwa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka nan Dabari ya rawaito hadisi, wa qala Hafizul Hayshami ko fi Majma'i Zawaid, sunan littafi ne, wa rijaluhu rijalu sahih, duk mazajen wannan hadisi da aka kawo mazaje ne wanda yake ingantattu. Wa qad naqala hadhihi riwayat al-Hafiz Ibn Hajar fil Fatahi. Haka nan al-Hafiz Ibn Hajar ya ciro wannan bayani da muka yi na bayan nan cikin littafinsa na Fathul Bari, wato sharhin Buhari kenan. Ittafaqa ulama'ul Islami, duk malaman musulunci bakin su ya haɗu, ala anna al-maulida, cewa shi dai Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amrun ko istahsanahu ulama, wato lalle wani al'amari ne wanda maluman addini duka sun inganta shi kuma sun kyautata shi. Wal muslimuna fi jami'il biladi, kaga musulmi baki ɗayansu cikin taron garuruwa gaba ɗayansu duka kenan, gara musulmi kenan. Wajara bihil amalu fi kulli baladin, wanda wannan aiki cikin dukkan garuruwa ya zarce kayansa ya tafi ana ta yi kenan. Fa huwa matsalubun shar'an, kuma abu ne wanda abin nema ga shari'a, wato ma'ana abu ne wanda yake shari'a ta goyi bayan abin. Me yasa shari'a ta goyi bayan wannan abin da ake? Yace lil qa'idatil ma'khuzati, saboda wata ƙa'ida da muka karɓa muka riƙa, min hadisi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga hadisin nan na Ibn Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda. Me ya ce? Ya ce ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa indallahi hasnun, wa ma ra'ahul muslimuna qabihan fa huwa indallahi qabihun. Yace ai duk abin da musulmi suka ga abu ne mai kyau, to gurin Allah ma wani abu mai kyau ne. Abin da bakin malamai suka haɗu a kai, ko da ba su samu nasi cikin Qur'ani ba ko hadisi, ya suka yi ittifaqan kan abu, ce kai abun nan fa iya da kyau, ya dace da addini, in an yi shi akwai ra'ayi addini a ciki, kaza kaza, suka faɗa haka, to wannan abun a gurin Allah ma mai kyau ne. Abinda kuma musulmi suka ga mummunan abu ne, suka yi ittifaqi kan muninsa, to lallai a gurin Allah ma wannan abu mai muni ne, ko da an ga ya kama da addini, ya zama mummunan abu, tunda malama suka ce mummuna ne. To haka nan dan nan shi abin da ake nufi da musulmuna su malamai kenan. Yawa sauran mutane ka baka da bakin magana in dai kai ba malami ba ne. Akhrajahu Ahmad, Ahmad bin Hanbal ya fidda wannan hadisi kuma wanda suna kuma bayani a kansa sosai. Da fatan Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya karɓi numfashin mu kan yin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, duk da yake an yi ɗagurguje, fatan da Allah ba mu lada. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.